A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kaman yanda jama'a kuka sani, yau dan uwanmu Allah ya bashi karuwa ta haihuwa. Allah ya bashi karuwa ta haihuwa ta ɗa namiji, shine ya gayyaci Malam Aminu Sautu Sunna dan ya zo ya gabatar da muhadara da tunatarwa al'amuranmu na yau da kullum. To alhamdulillah, Allah ya ba malam kuma dama ya samu halittar zuwa wannan wuri. Malam, muna ma sannu da zuwa. Malam, barka da zuwa malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari taruwarmu a farfajiyar wannan gida mai tarin albarka, gidan Malam Ahmad. Kuma munasabar haɗuwarmu a wannan yini mai albarka, yinin Litinin 13 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 13, wanda ya daidai da 6 ga watan 3 watan Maris shekara ta 2023. ‘Yan uwa, munasaba ta samun ƙaruwar haihuwa da Allah ya azurta Malam Ahmad, don haka aka shirya wannan walima a wannan lokaci mai albarka, a wannan gida mai albarka. Allah ta'ala nake roƙo ya raya abin da aka samu kuma ya yi mushi albarka. Allah ta'ala nake roƙo Ubangiji ya ci gaba da hore masa abin da zai ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar iyalinsa don kula da su, ciyar da su, tufatar da su, ilmantar da su, ba su tarbiyya irin ta addini. ‘Yan uwa masu albarka, walima ɗaya ce daga cikin hanyoyi da mutum ke bayyana godiyar shi da farin cikin shi ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar da ya masa. Kuma Allah ya yi alƙawari ya sanar, wanda duk yayi wa ni'ima ya gode, Allah ya ce zan ƙara masa. Kuma idan mutum ya butulce, to azabar Allah mai tsanani ce. Wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wallahi 'yan uwa, A yau shi yasa muka samu halin da muke ciki, a haifi yaran su ƙi albarka, ka yi auren zaman lafiya ya gagara. Saboda me? Idan aure ne, tun kafin a yi auren an kwashe wa auren albarka. Yawanci kafin a yi auren, shi saurayin ya san ƴa mace, ya san ta a matsayin ƴa mace. Kaga duk auren da zina ta gabace shi, zai wahala a zauna lafiya, kuma an kwashe wa auren albarka. Dan shi ba zai yadda da ita ba, ita ma ba za ta yadda da shi ba, domin sun haɗu tun kafin aure. Da ta gan shi da wata, to sai ta ɗauka irin wancan abin da ya yi da ita, ita yake yi da wannan. Shi ma da ya ganta da wani, to sai ya fara tunani fa wannan fa kafin ya aure ta ga halin da ake ciki. To banda haka ga gayyato fushin Ubangiji. Wani kuma idan an zo auren, sai a zo a yi ta kiɗe-kiɗe, a yi ta raye-raye, a saɓa wa Allah, a gayyato fushin Allah. To ka gaya min ta yadda wannan al'amari zai yi albarka. Allah ka tsare mana imaninmu. Wani in ya samu haihuwa, to ya manta da cewa babban ni'ima ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi, da ya kamata ya bi hanyar da ta dace ya gode wa Allah. Hanyar da ake gode wa Allah idan ni'ima ta zo dan neman ƙari shine a yi walima. Abin da ya inganta a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yin walima. Idan mutum ya yi aure, sai ya tara ‘'yan uwansa musulmi a yi walima. Ko mutum ya sauke littafin Alƙur'ani, sai ya tara ‘'yan uwansa musulmi a yi walima. Ko ya haddace wata sura cikin surorin Alƙur'ani, kamar Suratul Baƙara ko wata sura, sai ya tara ‘'yan uwansa musulmi a yi walima. Ko kuma mutum ya gina sabon gida, ya gina sabon muhalli kafin ya tare, shi ma don nuna godiyarsa ga Allah sai ya tara ‘'yan uwansa a yi walima. Ko kuma mutum ya samu ƙaruwar haihuwa kamar yadda Malam Ahmad ya yi, sai ya tara ‘'yan uwansa don nuna godiyarsa da farin cikinsa ga Allah a yi walima. Duka waɗannan abubuwa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da yin walima. To ‘'yan uwa, al'auladu ni'matun minallahi wa hibatun min. Kaga ‘'ya'ya ni'ima ce daga wajen Allah, kuma wata kyauta ce daga gare shi. Domin idan aka ce alhiba, malamai suka ce hiyal atiyatu bi ghairi iwad. In aka ce kyautar Allah, haihuwa kyautar Allah, to wannan kyautar fa ita ce kyautar da Allah zai maka baka isa ka biya ba. Dan adam idan a duniya ne ya kyautata maka, ya kyautata maka, in dai kai karimi ne, wata ran kai ma kana so in ka samu dama ka kyautata mishi. Ko da a babban mutum ne ya taimaka alheri, ya taimaka alheri, kai baka da abin da zaka bashi, ba zaka iya biyan sa ba, dan duk abin da zaka bashi yafi ƙarfin sa, baka ma da abin da zaka rama mai. To sai ka samu turare mai tsada, mai kanshi, ka so Allah guda ɗaya ya baka, ka saka a leda, ka zo ka ce mai gida, suka ga gaisa, ka ce wani turare ne na ga yana da kyau, yana da ƙanshi, na tattala na so domin in kawo maka ka riƙa fesawa. Ai kaga wannan abin da ka bashi, ka bashi ne dan farantawa, ka nuna mai ka gode da abin da ya maka. Kana godiya da duk sanda ya fesa turaren nan, idan yana jin wannan ƙanshi, duk inda ya shiga sai ya riƙa tunawa da alherin da kai mai. Amma menene zaka bashi wanda wannan abin da zaka bashi ka biya shi? Babu. To ƴan uwa, wallahi a duka kyautar da Allah yake yi, kaga kyautar haihuwa, wallahi kyauta ce da aka yi maka baka isa ka biya ba. Yanzu ku lura da kyau, Allah ya kalubalanci duniya. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub. Allah ya ce ya ku mutane, Allah ya buga wani misali, ku yi sauraro ga wannan misali. Waɗanda kuke bauta wanda ba Allah ba, wani ya bauta wa annabawa, wani ya bauta wa teku, wani ya bauta wa gumaka, wani ya bauta wa duwatsu. Duk abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, Ubangiji ya ce lan yakhluqu dhubaban, wallahi ba su iya halittar kuda, kuda ba su iya halitta, walau ijtama'u lahu, koda sun haɗu dan halittar kuda ɗin.
A ce da mutane da aljanu duka a haɗu da abubuwan bautar, a ce ga ƙuda su halitta, wallahi ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Abinda ake gwada mana a nan ƴan uwa, yanzu ka kalli ɗan adam in bai ci ba bai sha ba zai halaka. Duk inda ɗan adam yake, in yunwa ta kama shi yana neman abinci, in kishi ya kama shi yana neman ruwa. To ƴan uwa musulmi, da Allah ƙwayar gero, idan ka dubi hatsi da muke ci, ƙwayar gero, kalli hajaminsa da ƙanƙantan shi a wajen girma, kana gada za mu tari gaba ɗayanmu da masu iliminmu, duk mu haɗu da mutane da aljanu, mun isa mu halicci ƙwayar gero? Wallahi ba mu iya halittar ƙwayar gero. Gero wannan bai halittuwa. To ashe wannan ƴan uwa abin da yake nuna mana, balle Allah ya halicci ɗan adam ya baka kyautarsa. Halitta ba ƙaramin ni'ima bace. Ya ku ƴan uwa, yanzu in mutum jarabawa ta same shi a rayuwa, lafiyayye aka haife shi, wani ma ya kai wani matsayi sai ya samu haɗari ya zo masa a rayuwa, a yanke masa hannu, wani a yanke mai ƙafa, wani kuma ya samu haɗari haƙoran shi gaba ɗaya na bakinsa sai su zube. Kaga waɗannan haƙoran guda 30 da wani abu yau idan suka zube, in kana son a yi maka haƙori, ba wanda ya isa ya maka irin na Allah. Wallahi sai dai ka je gurin likitocin haƙori su gwada, in suka gwada girman haƙorin suka auna, sai su yi maka na ƙashi ko su yi maka na roba. Na roba don ka riƙa makalawa dai ka buɗe bakin a ga akwai haƙora kawai, ba za ka tauna komai ba. In na ƙashi suka yi maka za ka cire ka riƙa wanke shi don kada ya wari, in ka gama ka soka ka mayar inda suka sa maka wannan haƙora. Sannan bayan wannan haƙori na roba na ƙashi da suka yi maka, baka isa ka tauna ƙashi ba. In rake mai tauri ce, wala baka isa ka fasa ba. Haƙoran nan idan na Allah ya faɗi gwaya ɗaya, duk duniya ba wanda zai maka irin na Allah. Ga sunan kuma tun shekara nawa suke bakinka, ka ci wannan, ka ci wannan, kana amfani da su, ka wanke, ka gyara. Wallahi Allah ya gama wa ɗan adam kyauta. Hannu ka duba, wani za ka gan shi da ƙafa, amma ƙafar roba ce, a miƙe take sandaldal, bai isa ya lankwasa ta ba, bai isa ya sarrafa ta ba, tana nan ma'ana a tsaye ta miƙe, saboda me? Ba irin ta Allah bace. Kalli yatsun nan guda biyar, su za ka wanke kaya, su za ka ga tsurto ka sa a miya ka kai bakinka. Wannan hannun da shi za a baka ka karɓa. Aikin da hannu yake yi, yatsun nan idan aka gundule maka tafin hannu ka zama dungul gaba ɗaya, to da yawa wanki sai dai ai maka, wanke ba haya sai dai ai maka. Da an ce an yanke tafin hannun ka ɗin nan iya nan aka gutsire aka bar maka dogon sandar, yatsun nan daga nan tafin hannun aka cire, aka cire wannan, na rantse da Allah a duniya ka gama samun nakasa. Ko bayan gida kai sai dai matarka ta wanke maka. Wankin kaya baka isa kai ba, domin yatsun su ne kake sarrafa su, ka riƙe, ka kama, ka saki, ka dirza, ka sarrafa su. Don Allah yanda yatsun nan suke sarrafuwa, waye ya halitta maka su kuma ya kake sarrafa su? Wani iko ne daga Allah. Wannan ya isa ya zama aya ga mai hankali, ka gane cewa duk duniya wanda Allah ya hana shi haihuwa babu mai bashi. Wanda kuma Allah ya ce zai haifi ‘ya'ya kaza, duk dabararsa ka zan tsarin Yahudu, wai yanzu ana cikin wahalar rayuwa, makaranta ta yi tsada, babu abinci, sai Yahudawa suka ce wai a riƙa tsarin iyali. Wani sai ya ce ai shi in ya sami ‘ya'ya biyar sun ishe shi, bai ƙara haihuwa. Wani ya ce a'a, shi in ya sami ‘ya'yan shi uku, ɗaya likita, ɗaya pilot, ɗaya injiniya, shikenan har ma ya raba musu aiki a duniya. Musamman ƴan boko da suka sha boko ba su da aƙida, zaka ga mutum kurum yana bin kaura. To yanzu irin wannan abin ya shigo cikin talakawa, su ma wai suna tsarin iyali. Na rantse maka da Allah, inda zaka shanya maganin family planning na duniya, idan Allah ya ce zaka haifi ƴaƴa a 30 a duniya, wallahi sai sun zo. Baka isa ka kange hanyar da za su zo duniya ba. Ba wani ɗan adam da ya isa ya ja da Allah ko ya toshe wa Allah tsarinsa, ko akwai? Wallahi babu. Wallahi in ka gama ɗan adam bai haifi abin da Allah ya ce ya haifa ba, to dama baya cikin tsari. Allah ya rubuta iya abin da zai haifa ke. Shi yasa mu sani ƴan uwa, lallai kula da yara, kula da zuriya abu ne mai kyau. Amma mu sani cewa Ubangiji subhanahu wataala ya game mana ni'ima wajen ba da haihuwa. Shi yasa a cikin suratul Shura Ubangiji subhanahu wataala ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Ga Allah mulkin sammai da ƙasa yake, ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya so, ya habu liman yasha'u inatha, yana kyautar ƴaƴa mata ga wanda ya so, wa yahabu liman yasha'u dhukur, kuma yana kyautar ƴaƴa maza zalla ga wanda ya so, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko Allah ya gauraya su maza da mata ga wanda ya so, wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma yana sanya wanda ya so ya zama bakarara ne ba zai haihu ba. Ƙarƙashin wannan aya, cikin manyan-manyan malamai na tafsiri, ma'ana Ishaq ibn Bishr yake cewa nazalat hazihi al-ayatu fil anbiya'i thumma amat. Yace kaga wannan aya ta sauka ne akan annabawan Allah, kan annabawa ta sauka, sannan ta shiga duniya ta gama kowa. Wallahi a duniyan nan duk inda kake akwai ajin da Allah ya saka. Yace falutun alaihi salamu abil banat lam yulad lahu waladu, wa Ibrahim alaihi salamu abul aulad lam yulad lahu untha, wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam wulida lahu sinfan, wa Yahya ibn Zakariya aqim. Wannan babban malami ya ce Annabi Lutu uban ƴaƴa mata ne. Tunda Annabi Lutu ya fara haihuwa har ya gama bai taɓa haihuwa ɗa namiji ba. Allah ya bashi ƴaƴa mata zalla. Wani anan ajin yake. Wani in dai shine za a yi mai haihuwa har ya gama haihuwarsa a duniya, ko ƴaƴa nawa zai haifa ba zai haifi ɗa namiji ba. Yana ajin Annabi Lutu, ƴaƴa mata zalla za a bashi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam uban ƴaƴa maza ne shi kuma, har ya gama haihuwa shi kuma bai haifi ƴa mace ba. Wani har ya gama haihuwarsa gaba ɗaya kaf ba za a taɓa cewa an sami ƴa mace ba, ƴaƴa maza zalla Allah zai bashi. Wani kuma za a gauraya masa, za a bashi maza, za a bashi mata. Kamar yanzu shi Malam Ahmad, wannan haihuwar da yake walima a yau muke wannan nasiha, shine na biyar a zuri'arsa da Allah ya bashi, shine na biyar. Kuma a cikin ƴaƴa biyar ɗin nan, maza huɗu Allah ya bashi, mace ɗaya. Shi ma yanzu wannan wanda aka yi haihuwa sunan shi al-Imam al-Bukhari, babban malamin hadisi. Mun san a duniyar musulmi duk inda aka ce al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari, ba wanda bai san Bukhari ba. In dai ana maganar albarkar rayuwa a duniyar hadisi to an gama. Al-Imam al-Bukhari yanzu shine na biyar. Kaga kenan Malam Ahmad Allah ya saka shi cikin ajin Annabi Ibrahim, shi ma an gauraya masa. Wani kuma har ya mutu ba zai haihu ba, kamar Annabi Yahaya dan Annabi Zakariya, shi ma aqimun ne, bakarara ne, bai taɓa samun haihuwa ba, har ya koma ga Allah bai haihu ba shi. To ashe 'yan uwa, a duniya duk inda kake, a inda ka samu kanka Allah ya maka aji. In Allah ya baka mata zalla, kana ajin Annabi Ludu. In Allah ya baka maza zalla, kana ajin Annabi Ibrahim. In Allah ya gauraya maka, kana ajin Annabi Muhammadu. Shi manzon Allah an gauraya masa, shi Malam Ahmad yana ajin Annabi Muhammadu. An gauraya mai Annabi Muhammadu ƴaƴan shi bakwai. Ƴaƴan shi bakwai. Maza uku mata huɗu. Maza uku mata huɗu shi Allah ya ba Annabi Muhammadu. Akwai Ruqayya, akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum, akwai Fatima. A mazan akwai Alqasim, akwai Abdullahi, akwai Ibrahimul Mu'azzam. Ƴaƴan manzon Allah kenan bakwai, Allah ya gauraya mai. Shi Malam Ahmad yanzu an ba shi huɗu mata, ga mace ɗaya ta shiga tsakiyarsu. Kaga shi ma ya shiga cikin waɗanda Allah ya gauraya mai. Aw yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Wani kuma ga kuɗin Allah ya ba shi ɗaukaka a duniya, amma har yau an hana shi haihuwa. Ba inda bai shiga ba, ya nemi maganin, ya sa an yi addu'a, ya je Ka'aba ya roƙi Allah, ya dawo ya sa malamai, buƙatar shi a duniya kawai yau a ce matar shi na da juna biyu ya samu zuriya. Allah ya ajiye shi a ajin Annabi Yahaya, har abada ba zai haihu ba. Wallahi wannan hikima ce ta Allah. Shi yasa a ƙarshe sai Allah ya ce innahu alimun qadir. Lalle shi Allah masani ne wanda yake mai cikakken iko. Ya ku ƴan uwa, haihuwa abinda ake fata samun zuri'a ta ƙwarai, wadda Annabi zai alfahari da su a ranar alkiyama, wanda bayan ka bar duniya za su yi maka addu'a, kana raye za su taimake ka in ƙarfinka ya ƙare su tausaya maka. Amfanin haihuwa kenan. Idan muka diba Annabi Zakariya lokacin da ya haifi Annabi Yahaya ya tsufa, amma ya roki Allah ya bashi zuri'a ta ƙwarai. Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kafalaha Zakariya. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya shi ya rene na Maryamu, shi yake kai mata abin da za ta ci. In ya kai mata abinci yadda ya ajiye haka zai ɗauka yin shi, ba ta taɓawa. Kuma in ya zo bata ci abincin da ya kawo mata ba, abincin da zai samu ta rage. Wallahi duka in zaka karaɗe kusa da nesa baka samun irin abincin. Sai mamaki ta rufe shi, yace wai ke Maryamu, wannan abincin daga ina kike samu? Tace daga wurin Allah. Qalatu huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tace Allah na azurta wanda yake so ba da lissafi ba. To wannan abin da Annabi Zakariya sai ya roki Allah ya bashi haihu, nalika da Zakariya rabbahu. Anan ne Annabi Zakariya ya roki ubangijinsa, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Yace ya Ubangiji ka bani zuriya ta kware daga wajenka. Ashe kaga roƙon haihuwa ƴan uwa, kullum mu roki Allah ya ba mu ƴaƴa na ƙwarai. A cikin siffofi da Allah ya ambata guda 13 na bayin Allah na ƙwarai, a can ƙarshe siffa ta 13 Allah ya yi bayani suna roƙon Allah da ya ba su zuri'a ta ƙwarai. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana hab lana min walladhina yaquluna wa ibadir rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وأميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. Siffa ta 13, Allah yana faɗin bayinsa na ƙwarai su ne waɗanda suke addu'a, Allah daga ‘'ya'yan da za ka bamu da matan da za ka bamu, Allah ka bamu sanyin idanu gare mu, kuma Allah ka sanya mu mu zamanto jagorori ga masu jin tsoronka. Shi yasa ‘'yan uwa masu albarka masu girma, haƙiƙa annabawan Allah sun roƙi Allah ya ba su haihuwa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah ya ba shi haihuwa, rabbi habli minas salihin fabashsharnahu bi gulamin halim. Yace ya Ubangiji ka bani daga cikin na ƙwarai. Allah ya ce sai muka yi masa bushara da ɗa wanda yake mai haƙuri. Ina fata mun gane, sai muka yi mai bushara da ɗa wanda yake mai haƙuri. Ƴan uwa masu albarka, idan mutum yana so tushen tarbiyya ya samu ƴaƴa na ƙwarai da Annabi Muhammad zai yi alfahari da su a ranar alkiyama, tun a duniya yana da rai su amfane shi, bayan mutuwarsa su amfane shi, to in ya tashi aure ya duba uwa ta gari. Ka nemo matar aure mai tarbiyya, mai addini, mai kunya, domin ita ce abin da ta haifa ɗin nan za ta yi tarbiyya ta kula da shi. Malaman tarbiyya sun ce idan an kasa tarbiyya kashi 100, kaga matarka uwar yaranka, ita kaɗai ke da kaso 60, Kai baban da yaron da zaka kai shi makaranta hannun malamai na addini su koya mai tarbiyya, da boko da zaka kai shi don koyi sana'a, da dattawan unguwa, da yayyan shi, da masu dubawa, duka sun raba kashi 40. Idan an rasa uwa ta ƙwarai, to gida ya rushe. Shi yasa duk inda mutum zai nemi aure, yayi ƙoƙarin binciken uwa ta gari. Wannan shine asas na tarbiyya na farko. Wani cikin magabata na ƙwarai ana kiran shi Abul Aswad Ad-Du'ali, ya tara 'ya'yan shi ya ce qad ahsantu ilaikum sigaran wa kibaran wa qabla an tuladu. Yace haƙiƙa na kyautata muku kuna ƙanana, haka bayan kun girma, haka ma kafin a haife ku. Sai suka yi mamaki, suka ce wa kaifa ahsanta ilaina qabla an nulad, ta yaya ka kyautata mana kafin a haife mu? Yace ikhtartu lakum min al ummahati man la tusabbuna biha, na zaba muku uwa ta ƙwarai wanda ba za a zage ku da ita ba, uwa mai tarbiyya, mai kunya, mai hankali. Shi yasa al-Imam Rayyashi yake cewa wa awwali ihsani ilaikum takhayyuri limajidatil a'raqi badin afafuha. Yake cewa wa awwali ihsani ilaikum, farkon kyautatawa ta da na yi zuwa gare ku, takhayyuri zaɓi na da na yi, limajidatil a'raqi, ga mace mai tarbiyya wadda ta fito gida na asali, badin afafuha, wanda kamun kanta ya bayyana. Shi yasa duk mutumin da yake neman zuri'a ta gari, to ya lura wace irin mace zai nemi aure, wace irin mata zai nemo ya aura. Nan ake gina al'umma, nan ake cin nasara, nan ake kawa inda za a kai. A wani hadisi annabi yake cewa sahabbansa, iyyakum wa khudara iddiman. Annabi ya ce ina kashedunku da tsinkar kabewar bola. Qalu ya rasulullahi wa ma khudara iddiman? Suka ce ya ma'aikin Allah, menene kabewar bola? Qala almar'atul hasana fi manbati su'i. Annabin rahama ya ce mace kyakkyawa amma ta fito a mugun gida mara tarbiyya, ita ce kabewar bola. Yanzu idan kabewa a bola ta sha taki, takin bola, za ga ta zuba katan da. Annabi ya ce ka shedunku da tsinkar wannan kabewa ta bola. Sai annabi ya yi bayani kabewar bola, ka ga mace ga ta katuwa mai lafiya ga kyau, amma gidan da ta fito gida ne mummuna kamar bola, to ka shedinka da tsinkar wannan kabewa. Kuma annabi a wani hadisi ya ce takhayyaru linufikum, ku yi ma maniyin ku zaɓi, fa innal irqa dassasu, saboda jijiya da kuka sani manzon Allah ya ce tana nasu. Shi yasa ya ku ƴan uwa masu albarka, asas na samun tarbiyya da zuri'a Allah ke bayarwa, mataki na farko, tunda namiji bai haihuwa shi kadai, mace ba ta haihuwa ita kadai, sai an samu alakar auratayya. To duk lokacin da mutum zai nemi aure, ya sani cewa a mataki na samar da tarbiyya ta gari shine ya duba wacce irin mace zai aura. Wannan shine asas na tarbiyya na farko. Sannan idan an yi wannan aure, ƴan uwa, mutum har Allah ya sa ya yi auren nan, to wannan ɗaya da za a haifa masa, ya fi sani cewa amana ce Allah subhanahu wata'ala zai bashi ya kula. Daga wa'annan mace ta ƙware ake fata a samu iyaye na ƙware, nan ake fata a samu zuri'a ta ƙwarai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da su duniya da lahira. Allah ka datar da mu. Muna jin Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz ɗaya ne daga cikin shugabanni na Banu Umayya. Umar ibn Abdul Aziz, wasu malamai suna cewa shine na cikon biyar halifofin manzon Allah shiryayyu masu shiryarwa, Khamisul Khulafa'ir Rashidin, Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz, hanyar da aka same shi, jika ne gurin Sayyidi Umar dan Khattab. Sayyidina Umar ibn al-Khattab wata ran ya baro Darul Khilafa, ya baro Madina, yana tafiya cikin tawaga zai je Makka. Akan hanyarsa ya zo jikin wani gida na ƙauye, a ƙauyuka zai wuce, sai ya zauna a bayan wani gida suna hutawa, sun gaji da tafiya. Yana zaune a bayan gidan, yana jin abin da ake tattaunawa a cikin gidan. Sai ya ji wata mata a gidan tana cewa ‘yarta, ɗauko nonon nan ki ɗebo ruwa ki ƙara mai, a garwaya shi nonon ya ƙara yawa, saboda gobe za mu kai kasuwa mu samu riba da yawa. Sayyidi Umar yana ji za a yi algus, yana zaune, sai ya ji wannan yarinyar tana cewa mahaifiyarta, Umar ɗan Khaddabi ya hana haɗa nono da ruwa, ya hana algus. Yana ji, sai ya ji uwar ta ce, ke Umar ɗan Khaddabi yana ganin mu ne? Ki ɗebo ki ƙara. Sai yar ta ce, ya mahaifiyata, idan Umar ɗan Khaddabi baya ganin mu, ai ubangijin Umar yana ganin mu. Jin wannan sai Sayyidina Umar ya gaya ma yaron shi Aslam da suke tare, yace da Allah ina so gidan nan kai mai maki, ma'ana ka lura da gidan nan, in na dawo daga tafiya zan turo kai min bincike kan wannan baiwar Allah. Idan wannan baiwar Allah matar aure ce, in matar aure ce, in ma ba ta da aure an yi mata miji, ta riga ta samu mijin aure ba a kai gayi ba, yace to zan yi mata kyauta, zai mata gwaggwaban kyauta wanda zai canza rayuwarta. Yace idan ko an bincika ba matar aure bace kuma ba a yi mata miji ba, yace to ya dawo ya gaya mai, shi zai zo ya nemi izini dan ya aure ta. Ya turo Aslam, bayan an dawo aka duba ba matar aure bace, budurwa ce kuma ba a yi mata miji ba. Aka je aka gaya masa Sayyidi Umar, Kadiba fa yarinya a gidan ƙauye, gidan ciyawa, a karkara. Da ya dawo Sayyidi Umar radiyallahu an ya ji haka sai ya ce to bari ya zo da kanshi. Yana zuwa ya nemi mahaifinta, Amirul Mu'minin, shugaban ƙasa. Yana zuwa ya ce wannan yarinyar nake son aurenta. Aka yi mamaki, aka ce an amince. Sayyidina Umar da ya dawo sai ya ga yarinya ce karama, ba sa'a shi bace, ba kufi'in shi bace, ba haramun ne a musulunci ya aure ta ba, musulunci ya yadda in suna son juna an yarjejeniya, amma yana buƙata tunda shekarun shi sun girma, yarinyar nan karama ce, to a samu ƙaramin yaro ya aure ta. Tunda ya nemo izinin auren sai ya tara ƴaƴan da ya haifa, yana da matasa a gidan shi. Sai ya ce ina so a matsayin ku na ƴaƴana ku share min hawayena. Suka ce me ya faru? Ya ce na gano wata yarinya a ƙauye mai hankali, mai amana, mai tarbiyya, wanda ina tunani wannan yarinya za a gina al'umma da ita kuma za a ci nasara. Na je na nemo izinin aurenta an bani, amma ƙaramar yarinya ce ba sa'ata bace. A matsayin ku na ƴaƴana, a cikin ku wani ya share min hawaye na ya auro yarinya nan domin mu kawo ta gidan nan. Sai aka samu Asim ibn al-Khattab, dan uwan Abdullahi, dan Sayyidi Umar ne, yana rufe baki yace baba zan share ma hawayenka, zan auro yarinyar nan. Sayyidina Umar aka zo aka biya sadaki, aka komi, aka daura aure, aka ɗauko Fatatul Hilaliya daga gidan ƙauye ta dawo birnin Madina, a birnin Madinin ma gidan shugaban ƙasa. Gaskiya da riƙon amana da tsoron Allah ya kai ta wannan matsayi. Tana zuwa da aka zo ciki na farko da aka fara samu, kaji ikon Allah, sai aka haifi ya mace. Sayyidi Umar sai aka sama mai ya mace. Kaga wannan yarinyar da aka haifa ta zama jikar Sayyidi Umar, domin dan shi Asim shi ya haife ta, yarinya mace. Wannan yarinya malam ta taso a gidan Sayyidina Umar, aka yi mata tarbiyya, aka koya mata aqidar musulunci, aka sa mata jin kunya da ganin girman na gaba, ta shaƙi tarbiyya. Da yarinya ta zama budurwa ta isa aure, sai aka samu Abdulaziz ibn Marwan, lokacin gamna ne a Madina, sai ya zo yana son ya auri jika Sayyidi Umar, tattaɓa kunnen Sayyidi Umar kenan ko wannan yarinya Fatatul Hilaliya, jika Sayyidi Umar Amin, wannan jika sai ya zo yana son aurenta. Aka zo aka ɗaura aure aka bashi, shi kuma da ya tare da ita, haihuwar farko da ta tashi sai ta haifi ɗa namiji. Kaga wannan ɗa namijin shi ya zama tattaɓa kunnen Sayyidi Umar. Wannan yaro ya taso cikin tarbiyya shi ma. Kun san waye wannan tattaɓa kunnen? Umar ibn Abdul Aziz, khamisul khulafa'ir rashidin. In ana maganar halifofi shiryayyu ana irga huɗu, to wasu malamai na jawo Umar dan Abdul Aziz su hada su, domin a lokacin shi aka samu gamamman adalci. A lokacin shi aka samu mulki gamamman adalci, mulki ya tafi bai ɗaya. Shi yasa ƴan uwa mudiba Umar ibn Abdul Aziz da shi aka gina al'umma, tarbiyya ta tsaya, aka samu gamamman adalci. Shi yasa idan mutum yana so tarbiyya ta tsaya gidansa, to mataki na farko ya ku ƴan uwa masu albarka, lallai ne zuri'ar da Allah ya baka, bayan ka yi wa Allah godiya kafin aure, to ka nema ma wannan yaron naka uwa ta gari. Sannan bayan haka nan ƴan uwa, abu na gaba, wannan yaro idan ya fara ɗagowa, da zarar zai fara iya magana, to a fara koya mai kalmatu la ilaha illallah. Kalmatu la ilaha illallah. Domin haka hadisi ya inganta daga al-Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace iftahu ala sibyanikum awwalu kalima la ilaha illallah walaqinuhum indal maut la ilaha illallah.
Annabi ya ce ku buɗe bakin ƴaƴanku ƙanana, yaranku ƙanana. Farkon kalmar da za ku fara buɗe bakinsu da ita, ita ce kalmar la ilaha illallah. Da yaronka ya fara magana, uwa a gida da kai kullum ku rinƙa laƙana mai la ilaha illallah. Ya zama wannan kalmar ita ta buɗe bakin yaron. In Allah ya taimaki yaro ya fara magana da wannan kalma, ana fata Allah ya cika rayuwar shi da albarka. Sannan idan ya tashi barin duniya, mutum zai rasu, Annabi ya ce ku laƙana mai la ilaha illallah. Idan ya kama kalmar nan ta zama kalma ta ƙarshe da ya faɗa, to ya samu cikawa da imani, ana zata masa ya gama lafiya, ya samu kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa idan ka diba Siyaru a Alamin Nubala, akwai Ummu Sulaim, ita ta haifi Anas ibn Malik. Anas ɗan Malik an kawo shi gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekarar shi 4, bai iya sa wando ba, gyauto da Larabawa suke ɗaurawa bai iya ɗaurawa ba. Ina baban Anas? Sun yi fada da Ummu Sulaim lokacin bata musulunta ba. To bayan zuwan Annabi, Annabi da ya turo wakilin shi na farko birnin Madina, ambasadan shi na farko Mus'ab ibn Umair, da ya zo ya dinga karantarwa a Madina, sai Ummu Sulaim ta yi imani. Shi kuma baban Anas Malik sai ya ki musulunta. To da ta yi imani, Anas yana ƙarami, sai tana yawan laƙana mai la ilaha illallah, la ilaha illallah, har suka samu saɓani da mijinta, shi Malik baban Anas. Shi kuma baya so, suna faɗa, ta ce ba za ta bari ba. Akai ta ya ce to daga nan baban Anas Malik sai ya gudu. Balarabe ne, ya tafi ƙasar Sham, ya aske gashin shi na Larabawa, ya shiga Christianity. Ya batta a nan. Sanda Annabi ya hijira ya zo garin Madina, ana kaiwa Annabi kyauta manyan mutane. Ta ɗauko ɗanta Anas ɗan shekara 4, ta zo gurin ma'aiki ta ce ana kawo ma kyauta, ni ban da abin da zan baka sai wannan ɗan nawa, gashi ɗan ƙarami, ɗan ƙaramin yaro, na kawo shi ne na baka shi ya rinƙa maka hidima. Sai Annabi ya murmushi. Anas a lokacin ko aiken shi kai sai yayi shirmi, ɗan ƙaramin yaro ne. Sai Annabi ya gane tana so ne yaron Annabi ya riƙe shi, ya taso a gidan Annabi, ya shaƙi ilimi, ya shaƙi tarbiyya, ya samu tarbiyya ta annabta. Shi yasa Anas ya taso ɗakunan matan Annabi ummahatul mu'minin, su ne waɗanda ya buɗe ido ya tsane a matsayin uwaye mata. Annabin rahama shi ya goya Anas, shi ya na Anas. Da Anas ya girma ba wanda ya sani matsayin uba irin duk ɗakunan matan Annabi babu inda baya shiga. Ku lura da kyau, akwai sunnoni na cikin gida, abin da ya shafi gida da yawa mukan sami irin waɗannan sunnoni a cikin hadisan Anas, domin ɗan cikin gidan ma'aiki ne, kuma Allah ya cika rayuwar shi da albarka. Gashi ƙaramin yaro aka kawo shi gidan ma'aiki, sanda annabin rahama ya bar duniya, Anas shekara shi 14. Shekara 10 yayi da Annabi ya ne wa Annabi hidima, Annabi ya rasu. An kawo shi yana shan shekara 14. Kaga shekara nawa? 14. Sanda Annabi ya rasu shekarun Anas 14. Amma yana cikin mutum 7 da suka fi kowa yawan ruwayar hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga Ummu Sulaim wannan mataki ta ɗauka da tarbiyyar da Annabi ya ce ƴaƴanmu mu fara buɗe bakin su da me? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaro da ya ɗago ya fara iya magana, kalmar farko da za a fara bashi ya buɗe bakinsa ya saba, ita ce wannan kalmar ta la ilaha illallah. Yanzu ita za mu rinka maimaitawa muna dagewa har mu samu abin nan. Allah ka datar da mu. Sannan bayan haka ya ku ƴan uwa, idan yaron nan ya fara waye ya kai shekara 7, yana iya gane daman shi daga hagu. Tun yana ƙarami a lura, yaro yana da buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa. Idan har ya ɗago kun yaye shi, ya fara iya karɓan abu ya kai bakinsa, to kada a riƙa barin shi yana amfani da hannun hagu. Yana daga cikin adab na addini. Kar ku yadda yaron nan ya zama bahagu. Duk yadda za ku yi, ba wanda Allah ya halicce shi a duniya bahago, babu. Sai dai in a duniya ake sakaci wurin sa mai tarbiyya. Duk wanda ka gani Allah yana sa shi ne a hannun dama. Ana haihuwar yaro ne alal fitra. In ka miƙa ma yaro abu kaga ya karɓa da hagu, sai ka anshi, sai ka cire hannun. Tun yana ƙarami ka bashi da dama. In ka ga yana ci da hagu, a ce ya mayar dama. A haka a haka a haka, wannan ƙoƙarin da za ku yi, sai ka ga hannun damar ta saba. Ana miƙa mai zai miƙa hannun dama. Yana sa abinci ne in aka ajiye zai sa hannun dama ya ɗauka ya ci zuwa bakinsa. Ina fata mun gane. Saboda akwai Umar ibn Abi Salama, hadisin yana cikin Bukhari. Umar ibn Abi Salama, Annabi ya auri mahaifiyar shi ne Ummu Salama, agola ne a gidan Annabi.
Shi da kanshi yake cewa kuntu fi hijirin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace na kasance agola a gidan Annabi Muhammadu. Annabi mahaifiyar shi ya aura. Yana cin abinci, ƙaramin yaro ne, yace wa kanat yadi tatishu fi sahafa. Yana cin abinci sai yana yakushin tsakiya, yana cin gefe. Kadiba tarbiyar ma'aiki, sai Annabi ya ce mai, ya gulam, sammillaha ta'ala wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Yace ya kai yaro ƙarami, in zaka fara cin abinci ka ambaci sunan Allah maɗaukaki, ka ce bismillah, sannan ka ci da hannun damanka, sannan ka ci gabanka. Yanzu a nan kaga Annabi yana koyawa yaron nan laduba na rayuwa. Shi yasa ƴan uwa, tarbiyya wata aba ce mai muhimmanci da ya kamata mu ma da mai da hankali akan ta. Mu kula da kyau idan yaro ya taso, yana nan yana ɗagawa, da ya kai shekara 7 ya fara gane hannun dama daga hagu, a fara sa shi ya sallah. Ana sa shi ya sallah, a mai umarnin sallah. Idan ya kai shekara 10 aka ga yana wasa da sallah bayan shekara 10, Annabi rahama ya ce a bige shi. Wallahi kaga sallah tana daga cikin abin da ke sa yaro akan kyakkyawar hanya, ya taso ya zan ɗa mai nagarta ga iyayensa, ga al'ummarsa, ga ƙasarsa da yankinsa. To don haka nan sallah, shi yasa kaga a matakin tarbiyya Annabi ya ce muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin wa farraqu bainahum fil madaji. Ma'aikin Allah ya ce ku mai ƴaƴan ku umarni su yi sallah alhali suna ƴan shekara 7, ku bige su akan ta in sun ƙi sun kai shekara 10. Sai manzo ya ce idan yaro ya kai shekara 10 ku raba wajen tsakanin su wajen kwanciya. Ba wai maza da mata ba, a'a, dama shari'a ba ta yadda a haɗa maza da mata gurin kwanciya ba, ko da ƙanana ne, in dai da hali kowanne da ɓangaren su. Idan da maza ne katifa ɗaya suke, mata ne katifa ɗaya suke, to da sun kai shekara 10 kowanne a mai gurin kwanciyarsa. Ko da ɗaki ɗaya ne, a sai irin ƴan ƙananan katifun nan a ce kai ga wurin kwanciyarka, kai a ɗan raba tsakaninsu. In garin bacci ne suka murgina suka haɗe, wannan daban, amma kar a haɗa su su saba kwanciya guri guda. Wannan ladabi ne da tarbiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bamu. Shi yasa ƴan uwa, haihuwan nan ni'ima ce, ni'ima ce daga Allah, kuma kamar yadda na faɗa kyauta ce wadda ba mu iya biya. Amma da yawan mu a yau, Allah ya sawwaka, wannan amana da Allah ya bamu mun tozarta ta, mun tozarta ta. Saboda mutum ya haifi ƴaƴan, ya haife su, ya sake su, ya kasa kula da tarbiyya da amana da Allah ya dora masa. Na rantse muku da Allah, babu wani mutum a ranar lahira da zai je gaban Allah, wallahi face sai Allah ya bincike shi game da amanan nan da Allah ya bashi, ya tozarta ko ya gyara. Yanzu misali, a cikin adab na tarbiyya akwai abubuwan da ɗan adam bai isa ya wadata daga gare su ba, wallahi sai yayi. Misali, shiga ban ɗaki, kowaye kai, duk matsayinka kana tsugunawa kai ba haya, kana tsugunawa kai fitsari. Shin idan zaka shiga ban ɗaki, ya manzon Allah ya karantar da mu ladabin shiga ban ɗaki? Kawai zuwa kake ka banka kai ciki, zuwa kake kawai ka shiga babu addu'a? In zaka tsuguna kai bayan gida ko kai fitsari, in ka gama yaya irin tsarkin manzon Allah kake ko tsaranka kake bi, kama ka ruwa kawai ka tashi? Na rantse da Allah, duk mutumin da ya tsarki ba irin na Annabi Muhammadu ba, domin a ran lahira Annabi ya gama karantar da kai kawai, ba abin da Annabi bai nuna mana ba. Idan aka zo aka nuna wa manzon Allah yadda kai tsarki, Annabi ya ce ba haka na koyar da shi ba, ka samu matsala. Allah ya turo manzon Allah ne dan ai koyi da shi. Yanzu da Allah barin tambaye ku, in ka tafi aikin haji za ka yi dawafi so 7 ga Ka'aba. Ana farawa ne daga Hajarul Aswad, ɗakin Ka'aba na hannun damanka. Ko yawon banza zaka je ka makalo haƙori kai yawo ka dawo, ka sha wahala, ka ci shinkafa kaza ka dawo, ko ba ka ba ne? Ka gama wahala. Ai buƙatar alhaji in ya je ya ibada Allah ya karɓa, kuma ya makalo haƙorin, kuma iyo siyayya, kuma ya ci shinkafa kaza. Babban buƙatar shi Allah ya karɓa aikin hajjin shi. Dan Annabi ya ce wanda ya yi aikin haji karɓaɓɓe zai koma kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. Wanda ya yi aikin haji karɓaɓɓe bai da sakamako sai aljanna a ranar alkiyama. Shin idan ka je dole ka kwaikwayi Annabi Muhammadu. Yanzu da muke sallolin nan na farilla, in kai kabbara ka gama iqama Allahu akbar, ba daga hannunka kake daidai da kafadarka ko kunnanka ba, sannan ka karanta Fatiha, da wa kake koyi?
Da Annabi Muhammadu. To tun san da zaka fara sallah, in ka je fitsari zaka yi tsarki. Tsarkin nan ma fa manzon Allah ya karantar da mu ya za a yi, ko bai koyar da mu ba? Wallahi to kai tsarki irin na Annabi Muhammadu. Kai tsarki irin na Annabi Muhammadu. To ƴan uwa mu lura tun daga tsarki, shiga ban ɗaki, mu koya wa ƴaƴanmu ya ake shiga bayi. Ana shiga ne da kafar hagu. Kafin a shiga ayi addu'a, ayi zikiri dan neman tsari daga Allah daga miyagun shedanu. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Al-khubuth wal khaba'ith. Shedanu maza da shedanu mata. Ka koya ma ɗanka wannan, sannan kai ya shiga da kafar dama, ya fara jefa hagu in dai ban ɗaki ne, yayi wannan addu'ar sai ya kutsa kai. A koya mai in tsuguno ne zai yi ya zai, in ya gama fitsarin ya zai yi tun yana ƙarami. Kaga annabi in ya gama biyan bukatarsa zai fito daga bayin, to ya fara fitowa da kafar dama, yana sako kafar dama sai ya ce gufranaka. Ka ji addini gwanin sauƙi. An tambaye manzon Allah ya ce kaga ban daki ko an sa tayil an safe shi daga sama har ƙasa, an fesa mai turare yana ƙanshi, an gyara shi kamar ka kwanta, wallahi tallahi akwai shedanu a ciki. Akwai shi da yawa masu shiga ban ɗaki sukan fito da larurar aljanu saboda sakacin addu'a, musamman mata. Musamman mata. Shi yasa ƴaƴanmu ƙanana mu koya musu wannan ladabin, ai da jin daɗi kaga ɗanka zai shiga bayi yana lura da kafar da zai sa, yana jefa hagu yayi addu'a, in ya fito yana jeho ta dama ya ce gufranaka, sai ka gode wa Allah, tarbiyya ta fara samuwa. Ka karantar da shi wannan, ko maman shi ta ɗora shi akan hanya, kaga ba wanda zai wadata daga shiga bayi, ko akwai? In dai ɗan adam ne sai ya tsuguna. Abu na biyu, cin abinci ko abun sha. Dukkaninmu babu wani wanda ya isa ya rayu bai ci ba bai sha ba. Ɗazu mun ci da rana, ga wanda Allah ya bashi iko, wani ma bai samu ba. Ga wanda ma ya ci da ranan, in dare an jima ya zo yana buƙata kan ya kwanta ya yi me? Ya sake ci. Idan ko bai ci ba gari yawa yana buƙatar ya ci. Idan ya sake babu abincin nan, bakin shi ya bushe, yunwa ta kama shi, za ga idan shi ya canza. In ba sa'a ba daga nan sai larura ta shiga, mutum ya kamu da, yana zuwa asibiti likita ya ce baka cin abinci, jikinka ya abin nan, ka je ka nemi ganye ka riƙa ci da abinci da ɗan wake da kifi, saboda jikinka babu ruwa, jininka ya bushe. To dan Allah, cin abincin nan fa in zaka ci ni'ima ce ta Allah. Kamar yadda nace da za mu taru duniya ba mai isa mu halicci ƙwayar gero ba, Allah ne ya halitta mana wannan abincin dan mu ci. Shi ma in zaka ci ka kwaikwayi Annabi Muhammadu. Wato in zaka fara cin abinci ka yi bismillah. Mu koya ma ƴaƴanmu wannan, su ci da hannun dama kuma su ci gaban su, kamar yadda Annabi Rahama ya karantar da Umar ibn Abi Salama, Allah ya ƙara musu yadda. Sannan ƴan uwa, akwai adabu qada, akwai adabu dukhulil manzil. Zaka shiga gida ka dawo daga tafiya, shin in zaka shiga gidanka wace kafa zaka fara sawa, wace addu'a manzo ya karantar? In zaka fita ka baro gida, da wace kafa zaka fara shiga, sannan wace addu'a zaka yi? Ka zo masallaci ana sallar jam'i, a guje zaka fada, da wace kafa zaka shiga masallaci, wace addu'a zaka yi? Zaka fito daga masallacin, wace kafa zaka fara fita da ita, wace addu'a zaka yi? Dan adam yana sanya tufafi, ba zai iya fito tsirara ba. Shin idan ka tashi riga, wanne hannu zaka fara zirawa? In wando ne, wace kafa zaka fara zirawa, wace addu'a zaka yi? In ka tashi cire su ka koma gida, wanne zaka fara cirewa, sannan wace addu'a zaka yi? Na rantse muku da Allah, wayannan ladubban ba ma yaran mu ba, da yawan mu mun rafkana daga gare su. Da yawan mu da zaka kulla hayin riga su bakin ruwa, ka kulla dan mani duk wani junction, ka ce to gobe da safe babu mai fita, sai ya kawo maka addu'ar sa tufafi da cirewa. In ba haka ba ba fita. Ya kake gani? Da yawa za a dawo, ko ba haka ba ne? Yau ɗin nan gashi ni ma na sa, kai ma ka sa, ba tsirara muke ba, mun sa tufafi, mun yi addu'an nan. Ko mutum ya iya shedan sai ya mantar da shi kawai ya tayi farfar da shi da wanda ya sani, saboda sharrin shedan yana so ya shagaltar da mu daga zikirin Allah. Wallahi sai kaga mun iya addu'o'in ma ba ma yi. Haka ne ko? Sai ga mun iya ba ma yi saboda sharrin shedan. Ƴan uwa, akwai ladabi na bacci, adabun naumi. Dukkaninmu muna bacci. Yau idan ka kasa bacci sai an kai ka gurin likita. Duk ɗan adam yana so in ya kwanta, in bacci ya kama shi ya gaji, ya ji bacci ya zo. Idan ya kafe ya kasa bacci, sai kaga ana neman likita, bacci ya gagara.
Sai ya gwada hawan jinin mutum, da ya ga jinin ya hau sai ya ce hawan jini ya hana ka bacci. Ko typhoid, in akwai zazzaɓi da ya gwada zai ce typhoid ne ya hana ka bacci. Sai a yi ƙoƙarin maganin wannan larure dan ka samu me? Dan ka samu bacci. Kuma ƴan uwa, baccin nan da muke kwanciya, ya manzon Allah ya karantar da mu mu koya wa ƴaƴanmu? Shin muna kwanciya yadda manzon Allah ya ce? Ko ribda ci muke yi kwanciyar ƴan wuta? Iyayenmu za mu ji suna cewa ribda ci kwanciyar ƴan wuta. Shin ya muke kwanciya? Shin kuma in mun kwanta, zikirorin kwanciyar nan muna yi? Domin ita bacci da kake kallo karamar mutuwa ce. Shi yasa Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayursilu allati qada alaiha wa ma'ana fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Idan dan adam ya kwanta bacci, yadda ka san ya mutu haka yake, bai san me yake yi ba. Bambancin shi kawai yana numfashi. Bambancin shi da mutuwa kenan. Idan Allah ya so ya mutu a baccin, sai a riƙe wannan rashin fahimtar da baya yi, sai a cire uwar ran gaba ɗaya ta numfashin, sai ka ga numfashin ya tsaya, an gama. Dan adam ya tafi kenan. Idan Allah ya so wannan rashin fahimta da an riƙe maka, to sai a dawo maka da ran fahimta na rarraba abubuwa. Sai ka ga ka farka, sai ka gane wani in tashin ka akai ka juya, ka gane abin da kake ciki. Amma sanda kake baccin nan, wallahi sai a shigo a tsallaka ka in kana da bacci mai nauyi, duk abin da za a yi baka sani ba. Kai wani sa'in kana bacci kana surutai, sai ka tashi matarka ta ce ya aka yi ne, yana ji kana ta faɗa kana cewa kaza kaza, ce wallahi ban sani ba. Dan baka san me kake ci. Akwai nasun tayyiz wanda kake rarraba abubuwa, shi ake cirewa a jikin dan adam sai ya kama bacci. Don Allah, mutum nawa kuwa ga an balla ƙofa ya kwanta bacci, an zaro shi zuwa makabarta? Shi ya rufe ɗakin ya kwanta don ya huta, wallahi tallahi an cire ran daga baccin nan. Kofar sai dai a balle ta, ya tafi. Ni ban san iyaka ba. Na san matar da ta haihu, ta yi sabon haihuwa ita ma, yarinyar an yi suna ana abin nan, jaririya. Cikin dare kefin asuba yarinyar nan ta tsala ihu, mijin ya taso ya tashe su kukan yarinya, ya buga ƙofa, ya buga ƙofa yana kiran matar. Wannan wani irin baccin mutuwa ne? Kin bari yarinya tana ƙara, ki tashi ki buɗe ƙofa. Yarinya na ta ihu, ya buga ya buga, kai aka tara mutane wajen gefin asuba, aka ce a balle ƙofar nan. Ana balle ƙofar da aka shiga, yarinyar ashe uwar ta mutu tun da daddare har ta san dare. Kaji ikon Allah, jaririya ce amma tana riƙe da nonon uwan, tana so ta ji ruwa, ta tsotso ruwan nonon ya sandare. Wannan rashin ruwan nonon da ta ji nonon ya riƙe kamar ice ta dutse ya sandare, shine take ta kware iko tana kuka. Haka aka bambare yarinyar, aka ɗau uwar, aka wanke, aka gyara, aka kai makabarta, aka mika motar ne yarinyar. Yanzu haka yarinyar ta girma, an mata aure ma, tana ɗakin miji. Uwar kuma gurin haihuwarta bayan an haife ta kai kwanciya bacci ta wuce. A cikin wake da garantin zai kwanta ya tashi? Na rantse da Allah sai in Allah ya so a dawo maka da rayuwarka. Shi yasa lokacin da zaka kwanta bacci, sunnar annabi ta ce ka taha tafin hannunka, ka kwantar da kanka a tafin hannunka, sai ka karanta qul yayi maka mutunci, ya baka hankali da basira. Abin da ya zama wataran Allah zai iya kai ka. Me yake da shi a duniya da Allah ya bashi da ba zai iya baka ba? Don Allah ina kira duk wanda zai kira mu ga tashin hankali ba kauce. Wannan ba abin bi ba ne. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Sojojin nan an riga an ba su umarni kawai su sa wuta duk inda suka ga mutum da makami su danna mai dalma. Wallahi umarnin da suke akai kenan. Shi ga ganin da suke yawo da makamansu suna zagawa ko ina. Idan kura ta tashi suka yo guri, an ba su umarni duk wanda suka gani da makami su kashe shi. To me ya ribar an gama zaɓen yadda aka kai kana kabari? Kuma ka jawo fitina, tsofaffi irin waɗannan suna ta guje-guje, an rasa inda za a shiga. Kowannen alhakin aka baka, Allah zai baka. Mu addinin mu ba na fitina ba ne. Don Allah matasa, ina kiran mu, ku ne kashin bayan al'umma, ku ne kashin bayan al'umma. Manyan mu sun kare. Yanzu wannan jerin tun daga kan Baba Alhaji Yusufu ka gangara dattawan nan, ire-iren su yanzu a nan hayi guda nawa ne? Shiga gidanku ga gani ina dattijan ka mai farin gashi irin nasu. Duk da yawa iyayen mu sun rasu, duk da yawa suna cikin kabari, kaɗan ne suka rage. Su da suka rage ‘yan kaɗan ne yanzu a cikin mu. Don ba za mu yi hankali ba matsayinmu na matasa ‘yan uwa, mu yi hankali mu gina abin da ya kamata. To don Allah, don Allah ina roƙonmu mu yi siyasa mai tsafta, mu kiyayi tashin hankali, mu kiyayi fitina, mu yi abin da zai fishe mu ya kai mu ga nasara. Kuma duk wanda zai kira mu ga tashin hankali, ku ce ya ɗebo ‘ya'yan shi ya sa su a gaba, sai ku bi su. Ba zai sa ‘ya'yan shi ba, in ya cinna kuma kaucewa zai yi, da tabare zai kauce. To me amfani a ce kana dan adam ba za ka yi amfani da basirarka ba? Allah ka ƙara mana zaman lafiya da aminci.
Allah muna roƙonka wannan yaro Allah ka raya shi rayuwa irin ta musulunci, Allah ka yi mishi albarka. Shi kuma baban shi da yayi irin wannan al'amari har ya nura ya kawo wannan, da Allah ka yi mai albarka shi ma. Allah ka buɗa masa, mahaifiyar Allah ya ƙara mata lafiya. Muna roƙon Allah ya raya mana shi kyakkyawar rayuwa. Ƴan uwa, za mu takaita saboda ga sallah lokacin magariba ya matso.
Malam, iyaye mata daga cikin nan sun ce da Allah a sa su addu'a bacin nashi da suka ce in gaya ma malam da Allah ya sa su addu'a.
To Ubangiji madaukakin sarki ya kare mu rayuwar mu tare da su albarka baki ɗaya. Iyayenmu mata sun leko suna roƙon addu'a, muna roƙon Allah ya shirya muku zuri'arku, ya shirya muku zuri'arku tare da mu baki ɗaya. Waɗanda suke neman haihuwa cikin ba su samu ba, Allah ya ba su. Waɗanda kuma Allah ya ba, Allah ka taimake mu riƙawa baki ɗaya. Muna roƙon Allah abinda kuke nema kuka roƙi addu'a a wajen Allah, Allah shi biya muku tare da mu baki ɗaya. Allah ya kare mu daga dukkanin masifu da tashin hankali. Muna roƙon Allah ya raya zuri'ar mu kan sunnar Annabi Muhammadu, ya taimake mu, ya taimaki addini mu, ya biya mana dukkan buƙatocin mu na alkhairi. To ina ga ƴan uwa zama ya zo ƙarshe. To malam zai yi jawabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Allah ya saka malam da alkhairi, ya kuma sa mu yi aiki da abin da muka ji daga bakin malam. To ga masu waya ta zamani irin tamu, idan an koma gida, idan ana so a saurari wannan karatun tun daga farko har ƙarshe a kalli bidiyo, to za a nemi page ɗinmu ne na Facebook mai suna Mu Yi Riƙo da Amana. Mu Yi Riƙo da Amana. Za a ga wannan program ne insha Allah. In kuma mutum yana so ya downloading ne mun koma gida yanzu insha Allah, akwai YouTube ɗin mai suna Tafarkin Magabata TV. Tafarkin Magabata TV. Idan mutum yana so ya downloading a sauwaƙe, to da ya hau nan insha Allah zai ga wannan bidiyon sai ya downloading insha Allah. In kuma mutum yana so ya samu audio ne, to za mu faɗi number. In mutum yana so sai magana ta WhatsApp, ya ce kawai gidan Alhaji Ahmadu. Gidan Alhaji Ahmadu, insha Allah za a tura mishi masa abin da yake nufi. Number kuma ita ce kamar haka: 080 080 67 44 39 sai 73, 080 67 44 39 73. Namba ne duk suke bin shirin majalisun malamai na DITV sun san wannan namba, ba ya ɓoya ba shi da ita muke tura ainihin audio na majalisun malamai insha Allah. Malam, bismillah.
To ƴan uwa, kamar yadda muka ce zama ya zo ƙarshe, ina ga yanzu mutum biyu za mu ba dama su ɗan ce wani abu sai mu rufe da addu'a. Za mu gabatar da shi babanmu Alhaji Yusuf Mai Land Rover domin ya sa mana albarka. In yi jawabin sa sai mu kira shugaban zama wanda ya tara mu. Ko gashi nan zaune Malam Ahmad kenan, shine mai wanda aka yi ma haihuwa na biyar. To bari mu gabatar da Malam Alhaji ya ce bari mu kira Malam Ahmad ya zo ya jawabin sai ya godiya, sai mu ba Alhaji babanmu sai ya mana jawabi na abin nan, shi ma kuma ya nasihohin da zai ƙara mana da kalmomin manya, daga nan kuma sai ya mana addu'a. Malam Ahmad, bismillah. A zo a yi wa jama'a godiya, a gaisa da mutane, Allah kuma ya raya ya ɗayyaba. Tashi tsaye, ai zai ɗauke ka.
Assalamu alaikum jama'a ‘yan uwana musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. To jama'a, kamar yanda Allah ya ba kowa ikon zuwa wannan guri, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya wannan karamci da aka yi mana, ba irin abin da za mu yi sai dai mu yi wa Allah godiya. To jama'a, wannan guri mai albarka.
Malam Ahmad, Allah ya raya. Kukan farin ciki ne. Ka san magana cikin mutane. Duk wanda kaga yana ko zai ga yana magana, wallahi sai a hankali ake gogewa. Kuma balle gashi jama'an nan da ya kalla yaga duka shi ya tara su, kuma sanadiyar haihuwa, wannan babban arziki ne. Yanzu a dattawan nan akwai wani duk abin da zaka bashi ba nan wannan ba zai zo ba, amma albarkacin wannan al'amari da wannan guri ƴan uwa an taru. Malam Ahmad, Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba, kuma mun ji yayi godiya ga ƴan uwa da suka taru, Allah ya marayuwa albarka. To za mu ba babanmu Alhaji Yusuf ya yi mana addu'a, ya jawabi, sannan ya yi addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma annabi, wannan al'amari da Allah ya kawo mu tana yi ko?
Tana yi. To, da Allah ya tara mu, muna godiya ga Allah ga malam da ya zo mana wannan al'amari mai girma. Muna fatan Allah ya kai kowa gidan shi lafiya, kowa Allah ya kai shi lafiya. Wanda kuma bai sa wannan matsayi ba, Allah ya bashi ikon yi, Allah ba shi ikon tara irin wannan matsayi a ci gaba da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Albarka rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Amin.